Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin wannan shiri namu na wannan safiya ta Juma'a za a ji cewa shugaba Trump na Amurka ya sanar da cewa za a ƙara wa'adin tsagaita wuta a yaƙin da ake da Isra'ila da Hezbollah da mako 3. BBC ta bankaɗo shaidar da ke nuna cewa matan da Jeffrey Epstein, mutumin nan da aka kama da laifin lalata da ƙananan yara, ya ci zarafi, ya riƙa ajiye su a gidaje daban-daban a birnin London. A Najeriya, bayan da shugaba Trump ya nemi amincewar majalisar dattawa kan ya ciyo sabon bashin dala miliyan sama da 500 don aikin hanyar Sokoto zuwa Badagry a Lagos. Yayin da wasu sanatocin ke kawar da shakku, wasu na ganin ba yau farau ba.
Ai ma waɗanda za su ba da bashin za su tabbatar da cewa ɗan kwangilar da ke aikin shi za a ba kuɗin.
Ni ma na manta shekaru ko watannin baya an karɓi kuɗi bashi akan dai wannan aikin da ake cewa za a yi. Har zuwa aka yi aka ce an ƙaddamar da aikin. Bisa billahi bashi kan da ake karɓa ni a waje na sa ta mun da hankali.
To da fatan za a mana afuwa, shugaba Tinubu ne. To hukumomi a jihar Diffa ta jamhuriyar Nijar sun ce sun ɗauki matakan sake farfado da sana'ar kamun kifi wadda jihar ta yi fice da ita da noman tattasai waɗanda hare-haren Boko Haram suka durƙusar.
Idan za su ta yi su kama kifin nan tare da jami'an tsaro, za su raka su su ta su kama kifinsu, kuma maraice yayi kuma su dawo tare.
To za a ji waɗannan da ma wasu rahotuna a cikin shirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Za mu fara da labaran duniya. Shugaba Trump ya ce za a tsawaita yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta Labanan inda Isra'ila ke yaƙi da ƙungiyar Hezbollah da Iran ke mara baya da ƙarin mako 3. Wa'adin wadda take yanzu dai zai ƙare ne a ranar Lahadi. Trump ya sanar da ƙara wa'adin ne bayan wata ganawa ta biyu da manyan jami'an Lebanon da Isra'ila, wato da Isra'ila, a Washington. Hezbollah ta yi suka dai ga tattaunawar yayin da Isra'ila ta ci gaba da mamaye wasu sassan kudancin Lebanon. Ma'aikatar Shari'a ta Amurka ta ce an kama wani sojin musamman na ƙasar wanda ake zargin ya samu sama da dala 400,000 ta hanyar caca kan batun tsige shugaban Venezuela Nicolas Maduro.
The Department of Justice has identified the soldier as Gannon.
Wakilin BBC ya ce ma'aikatar shari'a ta gano sojan a matsayin Ganon Gen Van Dyke, wanda ta ce yana daga cikin waɗanda suka tsara da aiwatar da kama Maduro a watan Janairu. 'Yan sa'o'i kafin shugaba Trump ya sanar da kama Nicolas Maduro, ana ganin sojan Gayan wato ya ce sojan ya sanya wata caca a kan shafukan sada zumunta game da kama, wato cire Maduro daga mulki, kan cewa ko Amurka za ta mamaye Venezuela. Nan da nan cacar ta wato mutane suka rinka shiga cacar ta shafin sada zumunta. Sojan dai na fuskantar tuhume-tuhume da dama da ciki da suka hada da satar bayanai da kuma kuɗin samun kuɗi ta hanyar da bata dace ba. Idan aka same shi da laifi, zai iya fuskantar hukuncin ɗaurin shekara har zuwa 50. BBC ta bankaɗo shaidar da ke nuna cewa matan da Jeffrey Epstein, mutumin nan da aka kama da laifin lalata da ƙananan yara, ya ci zarafi, ya riƙa ajiye su ne a gidaje daban-daban a birnin London bayan da 'yan sanda suka yanke shawara cewa ba za su bincike shi ba.
Digging through the files released by the US Department of Justice.
Wakilar BBC ta ce bincike a takardun da ma'aikatar shari'a ta Amurka ta fitar mun gano cewa yana biyan haya akalla gidaje huɗu a London inda yake ajiye mata. Ɗaya daga cikin matan, Virginia Giuffre, ta gaya wa hukumar 'yan sandan London a 2015 cewa ta kasance wadda masu safarar mutane na ƙasa da ƙasa don lalata ta, wato wadda take da alaƙa da London, ta ci zarafi. A lokacin hukumar 'yan sandan ta London bata buɗe wani cikakken bincike kan lamarin ba, da cewa ba ita ce hukumar da ya kamata ta yi bincike ba. A yanzu dai ta ce an shigar da ita tare da wasu hukumomi na tsaro masu alaƙa, ciki har da na Amurka, domin samun ƙarin bayanai don tabbatar da musayar bayanai a tsakaninsu. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Gwamnatin India ta mayar da martani kan wasu kalamai da shugaba Trump ya sake yadawa a shafin sada zumunta, kalaman da ke bayyana India a matsayin wata tambaɗaɗɗiyar ƙasa, inda hukumomin India suka ce kalaman ba su dace ba samsam kuma muzanci ne gare su. Ma'aikatar harkokin waje ta India ta ce kalaman ko alama ba su nuna irin ainihin alaƙar da ke tsakanin India da Amurka ba.
Shugaban na Amurka dai ya yada takardar bayanan wani shiri ne na siyasa wanda Michael Savage ya gabatar, inda Savage ɗin ya yi korafi da cewa duk jaririn da aka haifa a Amurka nan da nan kuma nan take yake zama ɗan ƙasa, kuma wanda aka haifa ɗin sai ya shigo da gaba ɗayan 'yan uwansa daga China ko kuma India ko kuma wata lalatacciyar ƙasa a duniya. Wani shirin tattara bayanai na lafiya na Birtaniya ya ɗora alhaki akan masu bincike 'yan China marasa takatsantsan kan yadda aka sanya bayanan sirri na wajen mutum rabin miliyan da suka bayar da bayanansu bisa raɗin kansu, inda ake sayar da bayanan yanzu a wani shafin kasuwanci na intanet na China. Wata ƙungiyar agaji wadda ke gudanar da shirin tattara bayanai na Birtaniya ta gabatar da kanta ga hukumar da ke sa ido wajen kare bayanai ta Birtaniya. Shirin dai yana amfani da bayanan lafiya ne na dubban mutane da na ƙwayoyin halittarsu na DNA wajen inganta hanyoyin gano wasu cutuka masu tsanani da kuma magance su. Masu bincike a faɗin duniya dai na iya samun bayanan, amma bisa sharaɗi mai tsanani na tabbatar da kare sirri. Labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, shugaba Trump na Amurka ya sanar da cewa za a ƙara wa'adin tsagaita wuta a yaƙin da ake da Isra'ila da mayaƙan Hezbollah a Lebanon da mako 3. A ranar Lahadin nan ne dai da ke tafe ake sa ran zagayen farko na tsagaita wutar zai ƙare. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Ana yi wa ƙarin wa'adin tsagaita wutar da shugaban na Amurka Donald Trump ɗin ya yi babban ci gaba ne. Sai dai ana yi masa kallon wani yunkuri ne na kawo ƙarshen yaƙin da Amurka da Isra'ila suka kaddamar kan Iran. Sai dai dukkan yarjejeniyoyin da ake yi tsakanin ɓangarorin har yanzu an gaza cimma matsaya. Hukumomi sun ce da ya tsawon makonni 6 da ake ta kai hare-hare Lebanon da Isra'ila ya haifar da sanadiyar mutuwar kusan mutum 2,500, yayin da kuma miliyoyin mutane suka rasa matsugunansu, inda ita kuma Hezbollah ta halaka fararen hula biyu da sojoji biyar a Isra'ila. Yayin da Washington ke burin son ganin an cimma zaman lafiya a wani abu mai cike da buri na kira ga Hezbollah ta ajiye makamanta, yayin da gwamnatin Lebanon ke neman tabbaci daga Amurka na cewar Isra'ila za ta janye daga kudancin Lebanon da kawo ƙarshen hare-haren da take kaiwa ƙasar a nan gaba. Duk da raunata Hezbollah da aka yi, batun samarwa da dakarun tsaro na Lebanon makamai da karɓe makamai daga hannun mayaƙan sa kai na cikin babbar fargaba da ake yi na sake ingiza wutar rikicin ko zaman ɗarɗar a ƙasar. Hezbollah da na yi wa kanta kallon ita kaɗai ce rundunar mayaka a Lebanon da ke iya yin turjiya ga Isra'ila. Duk da cewar har yanzu Lebanon bata kai ga gama murmurewa da farfadowa daga yaƙin basasar da ta yi fama da shi ba na tsawon shekaru 15 ba.
Khalifa Shehu Dokaji kenan da wannan rahoto. To a Najeriya, 'yan majalisar dattawa sun yi ƙarin haske kan buƙatar shugaba Bola Ahmed Tinubu ta neman sa amince masa ya karɓo rancen bashin dala miliyan 516 daga babban bankin Jamus domin gudanar da aikin gina babbar hanyar Sokoto zuwa Badagry. Shugaban da ya miƙa buƙatar ne ta hanyar wata wasiƙa da ya aike wa shugaban majalisar dattijan Godswill Akpabio, wanda shi kuma ya karanta ta yayin zaman da aka yi a jiya Alhamis. Wasu 'yan majalisar dattawan sun nuna goyon baya ga buƙatar, yayin da kuma wasu ke cewa an daɗe ana neman sahalewar majalisa kan irin wannan buƙatar ta aikin babbar hanyar. Ga dai ƙarin bayani a cikin rahoton Muhammad Buhari Fagge.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya nemi karɓar bashin ne domin gina kasan farko na hanyar da ta taso daga Badagry a jihar Legas zuwa Illela da ke jihar Sokoto. Hanyar, wacce za ta haɗa yankin arewa maso yammaci da kuma kudu maso yammacin Najeriya, za ta fara ne daga jihar Sokoto ta ratsa ta cikin jihar Kebbi da Naija da Kwara, Oyo da kuma Ogun, sannan ta tike a jihar Legas. Kuma an tsara titin ne na tsawon kilomita 1,000. Tuni wasu daga cikin 'yan majalisar dattijan suka goyi bayan wannan buƙata ta shugaba Tinubu, cikin su har da Sanata Muhammad Adamu Aliero wanda ke wakiltar Kebbi ta tsakiya, wanda ya ce aikin zai samar da damar ayyukan yi ya kuma sauwaƙe wa alhalin sufuri.
Akwai abubuwa da yawa da za a yi game da yin wannan hanya ɗin. Na farko dai akwai dam dam wanda za a yi kusan sun kai 40 da wani abu. Kuma za a yi amfani da wannan dam ɗin a yi noman rani. Za a samu kanhuna waɗanda za su sarrafa duk abin da aka noma a wayannan wurare. A halin yanzu in ka taso daga Badagiri zuwa Sokoto, za ka yi awa wajen 14 kafin ka iso Sokoto. Kuma idan Allah sa a yi ta, wannan zai sa daga Sokoto har zuwa Badagiri ba za ka wuce awa 6.5 zuwa 7 ba.
Kana ganin kamar za ku yi bibiya don ku tabbatar an yi wannan?
Ai ma waɗanda za su ba da bashin za su tabbatar da cewa ɗan kwangilar da ke aikin shi za a ba kuɗin.
A gefen 'yan hamayya kuwa, Sanata Rufa'i Hanga wanda ya fito daga jihar Kano ya ce a matsayinsu na 'yan adawa babu abin da za su iya yi ko da lamarin bai musu ba, tunda an rinjaye su a zauren majalisar.
Ai wannan buƙata kusan kullum a cikin ta muke, an sha yin ta kusan duk shekara, za ka ga an yi sau biyu sau uku na buƙatar ta a sahali za a yi kaza. Mun ji ta kamar yadda kowa ya ji ta. Ni ma na manta kwanakin baya ko 'yan shekaru ko watannin baya an karɓi kuɗi bashi akan dai wannan aikin da ake cewa za a yi. An sa mana har zuwa aka yi aka ce an ƙaddamar da aikin. Bisa billahi bashi kan da ake karɓa ni a wajena da tashin da sa ta mun da hankali, saboda sai in ga kamar yaushe za a biya bashi cikan nan, ina ayyukan da ake da ayyukan da bashi nan yaushe za a warware su.
Kamar ku 'yan adawa, me yasa ba za ku yi tirjiya ba idan an zo da irin waɗannan basuka?
Ana da mutum 109, kuna da 'yan adawa 11, ya za su da sauran? Ai ni ba magana 'yan adawa ya kamata kai ba, sai ka ce 'yan Najeriya ina kishin su yake, magana ce ta kishi, ta son ƙasa, ta bin abin da ya dace.
Titin da ake son yi ya shafe kimanin shekara 50 cikin taswirar titunan da ake son yi don bunƙasa ayyukan sufuri da kuma na kasuwanci a Najeriya, sai dai har ya zuwa yanzu haƙar masu ikon ƙasar bata cimma ruwa ba. Bashin dala miliyan 516 da shugaba Tinubu zai ciwo, za a biya shi ne cikin shekaru 9 masu zuwa, ko da yake akwai ƙofar ƙarin shekaru 3 cikin sharaɗinsa. Kazalika akwai kuɗin ruwa da ya kai kashi 5.3 cikin ɗari a kowace shekara. Muhammad Buhari Fage, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To a wata mai alaƙa da wannan, wani kamfanin bincike da nazari kan al'amuran da suka shafi kudade da kimanta ƙarfin tattalin arziki na ƙasashen duniya mai suna S&P Global Ratings ya yi gargaɗi cewa yawan bashin da ake bin ƙasashen Afirka na iya ta'azzara idan har yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran ya tsawaita. Kamfanin ya ce bashin da ƙasashen na Afirka za su buƙata zai ƙaru ne matuƙa sakamakon tasirin yaƙin. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Bayanan da suka fito daga kamfanin na S&P Global Ratings sun yi tsokaci cewa yaƙin da ake yi a yankin Gabas ta Tsakiya yana haifar da mummunan tasiri ga ƙasashen nahiyar Afirka, kuma karuwar kuɗin shigar da man fetur da takin zamani za ta iza wutar hauhawar farashin kaya da matsin kuɗaɗe ga gwamnatocin ƙasashen nahiyar. Hakan ne kuma ake sa ran zai haifar da karuwar ɗimbin bashin da ƙasashen ke ciwowa. Dr. Murtala Abdullahi Kwara na tsangayar tattalin arziki ta Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina ya ce wannan batu fa ya wuce hasashe ko hannunka mai sanda.
Abu ne ya riga ma ya shafe mu, tunda hauhawar farashin mai, hauhawar farashin kayan masarufi, hauhawar farashi janar gama garin farashi da ke faruwa da kuma rashin samun kuɗin shiga a wasu ƙasashe da sauran makamantansu, kusan duka ya shafi kowace ƙasa ta Afirka, duk da cewa a cikin ƙasashen akwai wanda su suke sai da mai wanda ake tunanin saboda farashin mai ya ɗaga a kasuwar duniya za su ƙara samun kuɗi. To amma kada a manta da yawan su kuma ko sun sai da man sai sun shigo da mai a wata ɓangare, musamman kamar ƙasa Najeriya. Sannan kuma kayan masarufi kusan kacokan ko kuma mafi yawa daga ƙasashen waje ake samo su. So kaga wannan a ce ma bai shahi Najeriya ba ko wata ƙasa Afirka, ya shahe ta saboda liƙaƙƙiya ko kuma an ce interwoven relationship da ke da kwai a tsakanin ƙasashen Afirka da ƙasashen duniya. Wannan kuma kada mu manta ita Middle East, wannan Strait na Hormuz kusan ya shafi kowa, tun da yana taɓa kusan kashi 20 na zirga-zirga hada-hada kasuwanci da ake yi a duniya.
To ko me ya kamata a yi don rage raɗaɗin wannan matsala? Dr. Murtala Abdullahi Kwara ya bayyana wasu daga cikin muhimman matakan da suka kamata a bi a ƙasashe irin Najeriya.
Gwamnati ta kasance ta yi himma ta rage tsadar rayuwa, a ba da tallafi na makamashi, wannan fuel subsidy, ko da ɗan kaɗan ɗan lokaci, sannan a rage haraji akan shigowa da abinci, sannan a kafa tsari na rarraba kayan abinci ga matalauta, palliative. Sannan ya kamata a san yadda za a yi a ƙarfafa noma, kuma a san yadda za a yi a dogara da abubuwan da ake samarwa daga cikin gida na noma, wata kamar takin zamani da kayan noman, ba dole ba sai an je ƙasashen waje an sau wanda zai kara masu zata. Sannan ya kamata a kyautata, a daidaita farashin sufuri, a samar da harkar sufuri ta hanya mai sauƙi. Sannan in ka lura, babban matsalar mu shine darajar kuɗi, ya kamata a ƙarfafa shi, a san darajar su.
Yanzu dai kallo ya koma ne ga batun matakan kan da garki da Najeriya da sauran ƙasashen nahiyar Afirka ya kamata su bi cikin gaggawa dangane da wannan tsokaci da aka yi masu tun kafin a kai ga aukawa cikin halin kakanikayi. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A ranar Asabar ɗin mai zuwa ne ake gangamin yaƙi da cutar zazzaɓin cizon sauro.